Malam Ilyasu Hamza shi ne ya fara gabatar da tafsirin Ƙur'ani a wannan daren kamar yadda aka saba kullu yaumin. Malamin ya yi bayani ne daga Suratul Baƙara, inda yake kawo tarihin gwagwarmayar Annabi Musa alaihi salam da Banu Isra'ila. Daga bisani ya miƙa abin magana ga wakilin 'yan uwa na garin Zuru, Sheikh Sani Abdullahi, domin gabatar da jawabi. A farkon jawabin shi ya fara da cewa shi masoyinka dole ka taya shi murna da jaje a duk abin da ya same shi. Ya ƙara da faɗin babu wanda ya fi cancanta da a taya banda Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malam ya ci gaba da cewa wannan shekarar ta zo wa Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da baƙin ciki na rashin mata da kuma wanda ya riƙe shi, ya ba shi dukkan kariya wadda ɗan adam ke buƙata, wato Abu Ɗalib. Malam ya nuna takaicin shi kan duk irin hidiman nan da Abu Ɗalib ya yi, amma al'ummar musulmi sun sanya shi wuta, inda ya ci gaba da kore wannan tunanin da cewa bai yiwuwa Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi ya rayu ƙarƙashin kafuri. Sannan ya kawo irin kariyar da Abu Ɗalib ya yi mai tun farkon wahayi har zuwa rasuwar shi. Da ya koma gefen Nana Khadija kuwa, Malam ya nuna irin yadda ta sadaukar da dukiyarta don kariya ga Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi game da ɗaukakar addinin Musulunci, tun daga tallafa ma 'yan kasuwa kafurai har zuwa ciyar da musulmi raunana. Da yake bayanin haɗuwar Sayyida Khadija alaihassalam da Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya nuna takaicin yadda aka murguɗa tarihin cewa ya aure ta a bazawara 'yar shekaru 40. Kana ya faɗi haƙiƙanin gaskiyar cewa ita ba ta taɓa aure ba, musamman ma ya girme ta da shekara guda, inda yake ɗan shekaru 25, ita kuma tana da shekaru 24. Ta janibin dangantakar su kuwa, Malam ya jaddada sun yi zaman lumana kuma sun hayayyafa. Ya kawo wasu daga 'ya'yansu kamar Ƙasim, Abdullahi da kuma Sayyida Fatima alaihassalam. Daga ƙarshe Malam ya rufe da jaddada yi ma Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi jaje kan wafatin waɗannan gwaraza biyu a cikin shekara ɗaya. Daga nan ya yi addu'a a kan Allah ya ba jagoran harka Sheikh Ibrahim El-Zakzaky hafizahullahu lafiya. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Ibrahim Agege, Almizan TV, daga Zuru, jihar Kebbi.